Takaitacciyar nasiha daga Taskar Malam ƙarƙashin kulawar IHOM.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa, ɗan uwanku ne Abbas Sallau tare da Malam
Muhammad Zaharuddin.
Yau Malam Zaharuddin za mu yi magana ne akan abin da ya shafi kafafen sadarwa, wato irin su Facebook da Twitter da Instagram da makamantansu.
Haka.
Shin wannan abun na iya kusantar da mutum zuwa ga aljanna? Sannan in haka ne, shin waɗannan kafafen sadarwa in za su iya kai mutum zuwa ga wuta?
To, maganar ka haka take, za su kai mutum aljanna, za su kuma iya kai mutum ga jahannama.
Na'am.
Domin me? Domin duk abin da ɗan adam ya yi ana rubutawa. Allah maɗaukin sarki ya sanar da mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana kan cewa akwai mala'iku da ke rubuta duk abin da muke yi. Don haka duk abin da mutum ya yi yana nan a rubuce, zai gani ranar tashin alkiyama, ko ya kasance domin shi, abin nufi ya taimaka mishi, ko ya kasance a kan shi, abin nufi ya zama sanadiyar shigan shi wuta.
Subhanallah.
Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa duk wani marubuci da ka gani zai mutu, amma fa abin da ya rubuta ba za ta mutu ba.
Na'am.
Sai yake cewa to tun da haka ne, kada ka kuskura ka yi amfani da hannunka wajen rubuta abin da ka san ba za ka yi farin ciki da shi ba ranar gobe kiyama.
Allahu akbar.
To sai mu ɗauki wannan magana tashi sai mu haɗa ta kan social media.
Tofa.
Don haka duk wani abu da mutum ya yi yana nan a rubuce, zai kuma gan shi ranar tashin alkiyama.
Wannan shi yasa Allah yake cewa kulla shay'in ahsaynahu kitaba.
Barakallahu Malam Abbas, ai Allah maɗaukin sarki da yake cewa kulla shay'in, duk abin da mutum yayi za a bijiro mishi da su a cikin littafi, yana nan a rubuce. To Allah maɗaukakin sarki a sauran wuraren, misali cikin Suratul Isra, yake cewa iqra kitabak, karanta littafin ka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka ishi kanka mai hisabi, kai ma kanka hisabi. To a nan ne fa mutum in ya ga dukkan abin da yi sai ya ce wai mali hadal kitab, wai wannan wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai bar ƙarami ba, bai bar babba ba.
Duk ayyukan bawa.
Duk ayyukan bawa. Idan mutum ya yi kuskure yana iya gogewa a social media, amma fa ba za a goge a littafin nan ba sai ya nemi gafaran Ubangiji.
To in ya kama ya taɓa haƙƙin wani fa, ya taɓa mutuncin wani?
To ai malam, hakkokin kashi biyu ne: akwai hakki tsakaninka da Ubangiji, sannan akwai hakki tsakaninka da halittun Ubangijinka. Tsakaninka da Ubangiji yana iya yafe maka.
Na'am.
Tsakaninka da halittu kuma dole sai ka nemi gafara, saboda haka dole ka nemi gafaransu.
To ƴan uwa, Allah sa mu dace, kun dai ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon rubuta abin da zai zamanto hujja gare mu ranar gobe tashi alkiyama, ba hujja a kanmu ba.
Amin amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.